Sanadin so, sanadin so. Sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin so.
Lala, ina tambayan wani tsoho ne, babban mutum haka, mai suna Malam Abba.
Malam Abba, to Malam Abba wanne a ciki, abokina? Malam Abba suna da yawa a garin nan.
Malam Abba wani tsoho hakan nan, baban Farida mai yana dan paralyze hakan nan, ka gane?
Okay, Malam Abba kake fara kenan, baban Farida. In ka bi layin nan santa kai kwana, akwai masallaci yana facing wani farin gida. Za a gan shi a gindin wani maina, tsohon maina, yana zaune akan tabarma, wani tsoho hakan nan ba?
Eh, shi.
Gidan za ka je, yana wajen.
Salamu alaikum. Ina wuni kawo?
Alaikum salam. Lafiya kalau. Ah, Jafar, kai ne kake tafi haka? Kaman kana nan?
Wallahi baffa, kyar ma na gane garin. Kasan garin ya dan canza.
Jafar. Kai, ai da kyar na shaida ka, Jafar. Daman kana nan? Haba Jafar. Ai bai kamata yana haka ba, shekara nawa baka nan? Kun je ku zauna a garin Karmami. Kun yi shiru, kun yi shiru, ba a jin labarin ku. Eh?
Ba matsala insha Allah. Nan gaba za mu na kan kawo ziyara in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda za a kawo ziyara, ai haƙuri.
To shikenan, komai dan haƙuri ne, ka riga ka ban haƙuri, ba komai. Nan gaba dai a kiyaye, garin Karmamin nan yana ɓata muku lokaci, ya kamata a rinka ziyarta. Amma yanzu ka wuce wajen Farida, ka je ku gaisa. Za ka gane ta kuwa? Ka je ka duba ka ganta. Ka daɗe ba ka nan fa. Ka je, ni ma ina zuwa. Zan zo duka mu zauna a wuri ɗaya.
Eh baba, zan gane gidan. Insha Allah zan gane, zan gane.
Sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin so.
Wai ko dai mafarki nake, Nasir, wannan ba Farida ba ce? Ko har ta wuce, ko kai ba ganta ba ne?
Abokina,
Wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin zan cancanci hukunci irin na wannan abun Farida ba. Wai ka ce tana kallo na bata san amma kamar bata kalle ni ba.
Ni ma mamaki ne. Mamaki zalla.
Ka san me? Na san matakin da zan ɗauka. Zan je in same ta ko shi waye, zan ji abin da ya sa ta zo ta wuce ba tare da mun magana ba. Zuwa zan in samu bayar Allah nan ba. Ko ma me yake faruwa, gwara in je. Ban cancanci wannan wulakancin da ba zan Farida ba ne.
Tsaya dan Allah. Ai idan hankali ya bata, hankali ake tura ya nemo shi. Kar ka bi su.
Yanzu to me kake so a yi?
Yanzu ka yi haƙuri mu tafi gida tukuna. Mu tafi gida.
Musa, ina yini?
Ah, Farida, an wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gida, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya mutane gida?
A ƙalau wallahi. Amma abokina, kamar na san ka fa.
Farida, ɗan wuce gida, ina zuwa yanzu nan zan ƙara su.
Ya gida?
Na lafiya.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ka waye ne kuwa?
Ito da ke ka san ni ɗin na jima ba na nan, shi yasa.
Kina kamar na san ka fa a wani gari, garin Karmami, lokacin na je neman wani malami. Kamar ne a wajen da
Ka san wani ɗan masani? To bari in baka labarin ɗan masani.
Wallahi ba, na jima da burin ba.
Eh.
Wallahi na jima ina burin samu kyakkyawar mace kamar wannan, gashi yau Allah ya yi.
To wannan Hauwa ce, wannan ka fita a harkanta.
Kai malam.
In ba so kake mu bar garin nan ba.
Kai, ni bakin ka nake, bari ina zuwa da Allah ka bani minti.
Aminci a gare ki a daidai wannan lokacin. Ba yin kaina ba ne, ban son tsaye da ke haka akan titi ba. Na riga na san cewa hakan bai dace ba. Sunana Imrana. Amma wasu sukan kira na da suna Dan Masani.
Amma malam, da alama kai bako ne ba?
Ta iya yiwuwa ki kira ni bako. Saboda rabona da garin nan tun ina ɗan shekara 7. Yanzu ma dalilin rasuwar mahaifina shine abin da ya kani garin nan.
Wanka yana da amfani a gare ka. Don haka kar ka ƙara tare ni akan hanya ka ce za ka yi min magana. Don ko idan ka ƙara tare ni a hanya, rayuwarka tana cikin hatsari sosai.
Hauwa nake gani da wani kucaka. Amma kuma na ga yana yin wajen Bilal ba. To wallahi yau Bilal sai dan buzinka. Sai ka faɗi wannan gayan daga wani gari yake. Yau kai yau za a yi wa ƙoraran da Allah.
Tafiya ne.
Hayya hayya nake gaya maka, yau nan ba kyau ba a radu wallahi.
Me ya faru ne, ɗan tala?
Wai Usha, wannan Bilal ɗin zan gani da Hauwa da wani Garba an ga gan shi wannan musakin fa.
A wannan wannan.
Na boss yake ne tukunna
Boss wannan yana cike yana kwance boss.
Kanawa zaki kake a taba ka wallahi ba za a kwan lafiya ba. Duba nake kafin na faɗa abin da ke tafe da ni. Wannan musakin Bilal ne na ganshi da rabin ranka. Wani gaye amma ban an kare gayan ba. To shi ne na ce bari in zo in same ka da dumi-duminta. Ka gane?
Me kake faɗa? Tala. Da rabin jikin boss ɗin wani yake tsaye.
Da babun karawa.
Usha!
Sai da boss.
Ba ku san cewa za a tada zaune tsaye ba? Da Hauwa, amma shine baka fille min kansa ka kawo min ba.
Da nake jira.
Yanzu abin da nake so da kai, akwai bindiga a hannunka?
Shiru ne boss, tun nan da kace a kai da gidan hajiya aka je aka ajiye.
Na tuna ma, bindiga kashe ɗaɗɗaya za a yi, gurnet zan aika a kawo min. Kusha.
Boss.
Lalle lalle kun san cewa Hauwa tawa ce, ko mutuwa ba ta isa ta raba ni da Hauwa. Saboda haka duk inda yaron nan yake, ku je ku nemo min shi.
Shikenan boss, ko a mace ko a raye za a kama shi.
Minti 30 na baku, duk wanda ya tafi bai tabo min da yaron nan ba, kar ya dawo.
Ko a raye ko a mace.
Kai Bilal, ka san ni ne binne binne gagara binnau, ni ne buhun ƙarangiya, na tsani gasa a rayuwata. Ka san ni mutumin kirki ne, ni ba mugu ba ne ba, ina da fiskoki biyu, amma in ka taɓo gonan Hauwa. Usha.
Boss.
Ku samin shi a ɗakin duhu, ku ƙwaƙule idanuwansa ku kawo min. Ka je